Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, mun zo muku da mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. A'a, duk mace matar aure da take da miji, tana so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. To insha Allahu ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matar tasa, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta, baya wani kula da wasu al'amuranta na zamantakewansu na aure. Kuma ko da ta tambaye shi wani abu ma sai ya ƙi ya ba ta. Duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Amma idan ya fita waje kuma sai ya je ya yi ta yi wa waƴansu mutane kyaututtuka. To ta rasa yanda za ta yi, ita matar tana ta so ta samu wani sirrin mallaka domin ta ga ta yi amfani da wannan sirrin saboda ta mallake mijin nan nata, saboda ya riƙa kyautata mata, ya riƙa mata dukkan abin da take so. Da yanda duk abin da ta tambaye shi zai ba ta, duk abin da ta nema a wajensa zai ba ta ba tare da wani gardama ba. To insha Allahu duk mace matar aure da take so ta mallake mijinta don ya riƙa kyautata mata, ya riƙa mata dukkan abin da take so, ta yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan dai sirri ne na mallakar miji. Duk mace matar aure da take da miji kuma ya zam cewa mijin nan nata baya kyautata mata, baya sakar mata hannu, baya wani ɗaukan ɗawainiyoyinta, ko da ta tambaye shi abu sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. To insha Allah in har kina so ki mallake mijinki don ya riƙa kyautata miki, ya riƙa miki dukkan abin da yake so, to insha Allah ki yi amfani da wannan sirri. Ko kuma wata macen za ka samu idan mijinta ya ƙara aure, to gabaki ɗaya sai ya riƙa baya baya da uwar gidan, gabaki ɗaya sai ya tare wajen amaryar, ita kuma uwar gidan ya rabu da ita. To insha Allah in dai kina so ki mallake mijinki domin ya riƙa kyautata miki, ya riƙa miki dukkan abin da kike so, duk abin da kika nema ya baki, duk abin da kika tambaya ya baki ba tare da wani gardama ba, yanda zai ja ki a jiki ki zama ta gaban goshinsa, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirrin mallakar, idan mace tana so za ta yi amfani da shi akan mijinta, to mace za ta bari sai ƙarfe 3 na dare ya yi. Idan ƙarfe 3 daren nan ya yi, to sai mace ta tashi sai ta yi alwala. Idan ta yi alwalan nan, to sai ta zo sai ta yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ta yi sallama za ta yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ta yi sai ta faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. To bayan ta faɗa, sai ta ƙudurta niyya, sai ta faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurin wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun." Da niyyar Allah ka mallaka min mijina, Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so, Allah ka sa ya riƙa kyautata min.
Duk abin da na tambaye shi Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. Duk abin da na nema a wajensa Allah ka sa nan da nan ya bani ba tare da wani gardama ba. Sannan kuma Allah ka sa shi da kansa ma ya riƙa kyautata mun. To mace za ta faɗa haka ne. To za ta yi wuridin wa zallalnaha lahum fa minha rakubun wa minha ya'kulun. Ana yin wuridinsa ne 2000 tsawon kwana 11. 2000 tsawon kwana 11. To a rana ta 12 za ki samo zakaru manya guda uku. To sai ki zo sai ki yanka. Idan kika yanka sai ki gasa, sai ki rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. To wallahi duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, idan da mijinki baya sakar miki hannu, baya miki wani kyaututtuka, baya miki wasu alkhairai, wallahi za ki ga yanzu yadda zai riƙa miki. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, bisalam.